Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma ina ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci, masallacin Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Kuma yau jajibirin ɗaura auren 'ya'yanmu, wanda muke fata gobe da taimakon Allah za a ɗaura. Akwai ango Muhammad Gidado, ɗa a wajen shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dokta mai digiri da digirgir da digir-digir, ɗan Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da kuma ‘yarmu Malama Aisha. Da ka ji sunan Aisha, kai ka san babu burbuɗin Shi'a a wannan wuri. Ya a wajen babban shehun malami, dattijo mai kira zuwa ga Allah da manzansa, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun. Wannan aure shi ake cewa inta izala. Dakan daka, shi daka, tankaɗan bakin gado. Ba wannan zai ƙara ba ku sha'awa ba. Ita amaryar, bayan kasancewarta ya a wajen shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, to kuma jika ce a wajen Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama suna yake ya mutsa hazo a cikin 'yan biɗa. Domin ita mahaifiyar yariyar, ita kuma ya ce a wajen Sheikh Yakubu Musa. Can ɗin ma inta izala aka yi. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi ‘ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Kuma wannan aure, wani abu da zai ƙara baku sha'awa, wanda ya je ya tambayo auren shine shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau. Shugaba da kansa ya je gidan Sheikh Yusuf Sambo, ya ce abin da ke tafe da ni, ɗana Muhammad ɗan wajen Dr. Jalo ya ga ‘yata Aisha ‘yar wajenka, kuma yana son ta da aure, to shi ne na zo in tambaya. Ko sa abin da Malam Yusuf Sambo ya ce? Ya ce, shugaba, na haɗa ka da girman Allah, daga yau har ran da ni da kai rayuwarmu za ta ƙare, duk wanda ya ga ‘yata yana so ya zo wajenka da sunan ka tambaya mashi, in ka gamsu da shi, don Allah kar ka zo inda nake, daga can ka ce ka bashi ita, ka bugo min waya ka ce ka yi wa ‘yarka miji. Tai, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wata ƙauna da zumunci sai Izala. Eh, kai dan munafiki munafiki, ka je da Izala take. Allah ka ƙara haɗa zuciyoyinmu. Gaskiyar magana, ba wurin da ya kamata da wa'azi ba ne nan. Domin Ni ma yana cikin waɗanda za su zazzara ido su ce iyayen ango da amarya ne.
La gaskiya ne.
To amma yanzu nan Sheikh Ibrahim Kaduna ya ɗan tsokano wata magana da zai ce ya ɗan tsokano ne hakan nan. Shine matsiyatan nan masu sukan aure. A daina aure da wuri, a daina aure-aure, a daina haifo 'ya'ya barkatai. Ni na yi aure ina makarantar sakandare. Ina SS3 a Gamman Science Secondary School Gombe na Angwaji. Alarama, kana SS nawa?
SS2 a SAS.
Alarama yana SS2 a SAS. Ya yi kunar bakin wake, ya samu wata baiwar Allah ya yi hubta ita. Allah ka lulluɓe kabarinta da rahama. Da ta rasu sai da aka yi shekara 2 Alarama bai cire hotonta a status ba. Abokaina da yawa lokacin suka ce shi kenan wannan an riga an gama da shi, ya yi aure da wuri, shi da talauci sun kulla, ba zai yi karatu ba, titi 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 titi. Mungo Park ya ce wace tsiya. Duk abokan nan nawa da suke surutu a lokacin, yanzu idan aka tattaro mun su da matansu aka zuba su a gidana, zan iya riƙe su gaba ɗaya da ƙarfin Allah. Kuma da dama daga cikinsu na san su, ko Najeriya ba su taɓa fita ba in ba aikin hajji ko umra ba. Wasu cikinsu aikin hajji ma Allah bai kaddara ba har yau. Akwai wanda bai taɓa zuwa jihar Kaduna ba daga Gombe. Ni kuma da Allah ya tashi gwada musu ƙarfin ikonsa, Najeriya na da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, ba jihar da ban taka ba. Najeriya na da local government 774, in Allah ya yarda na taka local government sama da 500 domin dawa. Mafi yawan ƙasashen Afirka, musamman ta yamma, ba inda ban taka ba. Na je Afirka ta tsakiya, na je Afirka ta gabar, na je Afirka Middle East, na zagaya ban san ƙasashe nawa ba. Asia sai da na dangana da Kuala Lumpur. Idan muna Kuala Lumpur tare da shugaba, in na sallah asuba lokacin zan buga wa mata na waya in ce ya kuke, sai lafiya kalau. In ce Najeriya ƙarfe nawa, su ce ƙarfe 11 na dare, ni kuma na yi sallah asuba. Na taka London, ƙasashen Europe da dama na zagaya. Na je Paris, na je Belgium, na je Italy, na je Germany, na je Spain, na je Holland, na je Netherlands, na je, na je, na je, na je, na je America, ƙarshen duniya na taka. Ba sau ɗaya ba, ba jiha ɗaya ba. Na je New York, na je Pennsylvania, na je Atlanta, Georgia, na je Washington, na je Delaware, na je Virginia, na je Koforidua, na je na kai na shiga Majalisar Ɗinkin Duniya, na ɗauki ɗan kulkin nan, ‘yar guduma nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke bugawa, na ce ya Allah, ni ma da biɗa da shirka da Kala Kato. Da labarin tambaye ku, ba Yahuda ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Kuma kai baka saka kalli da nuna ka ce ina kokowa da masara ba. Wallahi ƙarya kake. Kalle ni da kyau. Da suka ce tun da na yi aure da wuri zan lalace, na lalace? Zan talauce, na talauce?
An ɗaure ni da igiya a gida, ba zan iya tsallakawa ba. Na tsallaka ko ban tsallaka ba? Ƙaryar banza ce da wofi. Yau wannan alaramman, idan ka je America sai ka samu ɗalibai masu kira'arsa. Ya yi aure yana ɗan SS2. Inda Allah ya kai shi, duk abokanansa da ya taɓa gani ko suka taɓa gani shi, babu wanda Allah ya kai wuri. Kenan aure ya hana ci gaba? Kuma na sake ƙarawa. Kan su ankara, kan su ankara. Alaramma ya taɓa gaya wata arniya yawan matansa da 'ya'yansa. Ta ce, "Oh God," da ta ɗaura hannu a ka sai ta faɗi ƙasa. Ya ce, "In baki da shinkafa kuma ki zo gida na ki karɓa." Kai da labarin tambaye ku. Yanzu Sheikh Ibrahim Kaduna ya jawo aya, ya jawo hadisi. To ai shi dan wa'annan matsiyatan su musu ma da yadda da aya ko hadisi ba. Da su yarda da Allah ko Annabi Muhammadu, ai da bai mu wannan rigima da su ba. Da me suke amfani? Da ƙwaƙwalwa ko? To bari mu yi amfani da ƙwaƙwalwa. Ba aya ba hadisi. A yi amfani da me? Kwakwalwa. Idan kwakwalwar mai hankali ce, lafiyayya ce. Da Allah ka shiga cikin Kaduna ka zagari Kaduna ka zagaya. Manya-manyan kantama-kantaman da nake gani a cikin jihar Kaduna na masu mata ne ko na gwauraye ne? Ba ku an samu ba. Daina katon gida na mai mata ne, ba na goro ba ne. Manya-manyan shaguna da mall-mall da supermarket supermarket inda ake hada-hadar kuɗi a nan Kaduna na masu mata ne ko na goraye ne? Manya-manyan jifa-jifai, kaga mota kamar tana zama a dining table ke breakfast da lunch da dinner, na masu mata ne ko na goraye ne? Dab dab da ke safarar kaya daga kudu su kawo arewa, su ɗauka daga arewa su kai kudu, na masu mata ne ko na gwagware ne? To ya za a ce rashin aure shi ke kawo kuɗi, aure ke kawo talauci, masu mata ke da gidaje, gwauro ko budurwa bai da ita amma yana kwana a aljihun zaure. Sai 12 na rana bai karya ba, in ya irin hamman nan mai hawaye ya goge tiyu ya ce za a yi tsiya a garin nan. In an ce lafiya, ya ce ƙarfe 12 na rana mutum bai karya ba, da na san inda ƙahon nan yake da na hura duniya ta tashi kowa ya huta. Ku saurara ku ji. Dalilai guda 10 a musulunci suke sa ake yin aure. Dalili na farko, alaramma, domin biyayya ga umarnin Allah, Allah ne ya ce a yi. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ya ce fankihu, wannan fankihu wani irin fi'ili ne? Fi'ili ne amri daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukin sarki. Allah ya ce fankihu, ku je ku aure, in ji Allah. Tashi ka je kai aure gore, in ji Ubangiji. Kai ta zuru, tashi ka je kai aure. Kai, tashi ka je kai aure, in ji Allah. Shi ne ma'anar fankihu. Umarni da Allah, tashi ka je kai aure. Idan kuka je auren, ku auro ma taba lakum minan nisa, wacce ta yi muku daɗi a zuciyarku, kuka ji kuna santa, kuna ƙaunata. Allah ya ce idan za ku je ku auro. Kar ka yadda ka auri yarinyar da baka so, sai kana son ta kamar ka faɗa rijiya sannan ka je ka tambayo. Idan kuka tashi yin auren, masna, Allah ya ce ku auro biyu, ba da ɗaya ka fara ba. Da nawa ka fara? Biyu, masna. Biyu, masna. Biyu, biyu, masna. Allah ya ce wa sulasa, ko ku auri uku. Wa ruba, huɗu huɗu, ji Allah. Kowa ya tashi, kar ka je ka makale wa mata guda sai ka ce baru. Biyu, uku, huɗu, ji Allah madaukakin sarki. Kowa ya je ya ƙara mata. Kai, ina manyan Najeriya, ku ƙaro mata. Ina shugaban ƙasar Najeriya, ƙaro. Na shugaban sarki musulmi, ƙaro. Mai girma gwamnan Kaduna, ƙaro. Gwamnan Kano, ƙaro. Ƙaro.
Mu Allah ya taimake mu, gwamnan mu ba mata da yake da ita ba.
Eh, amma ya ƙara haka.
Eh, ai ya ba mata.
Eh, ya ƙara.
Mai girma gwamnan jihar Gombe. Dan ba su kai huɗu ba. Aure ibada ne, ka je kai auren biyayya ce ga Allah madaukakin sarki. An gane wannan? Dalili na biyu, aure sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi aure ba mata ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Annabi ya auri mata guda 12 a rayuwarsa. Guda biyu ya rabu da su kamin ya kwanciya aure da su. Guda biyu, mata 13, biyu ya rabu da su kamin kwanciyar aure, biyu sun rasu a rayuwar shi. Da Khadija radiyallahu anha da Zainab bintu Khuzaima, wacce ake cewa Ummul Masakin. Ya mutu ya bar mata guda tara. Annabi ba mata da ya tsaya ba. Zaka zo kana cewa to ai ƙara mata wannan ƙauyenci ne da ci baya da koma baya. An taɓa yin wata mata babba a nan Najeriya, kawai ta shirya gagarumin wa'azi na mata. Aka kira liman aka ce wa'azi, sai liman aka kira wani malami ya wa'azi, sai ya wa'azi akan ƙara mata. Da ta fusata, ba gama wa'azin fita fita daga taron. Ta je wani ofis ta zauna, ce a je a kira mai wa'azi. Mai wa'azi ya zo. Yanzu kai malam ka rasa a duniya abin da zaka mutane wa'azi, yanzu karni na 20 duniya ta ci gaba, sai kai wa'azin ƙara mata. Wannan abu da aka wuce shi tun yaushe. Yaushe mata firɗa firɗa guda huɗu za su zauna ƙarƙashin mutum ɗaya? Wannan ƙauyenci an riga an wuce shi. Ya ce ranke daɗe, ƙara matan nan fa Ƙur'ani ne faɗa, akwai ayoyin Suratul Ahzabi, akwai Suratul Nisa'i. Ta ce rufe mutane baki. Ai zamanin annabin ma da aka ce a auri fiye da mace ɗaya, lokacin mata ba su da sana'a ne. Yanzu mata na da aikin yi, yanzu mata suna business, yanzu mata na kasuwanci. Yaushe za su zo riɗa riɗa su huɗu a ce wai namiji ɗaya na control ɗinsu? Gone are these days. Wayannan kwanakin sun wuce. Ku saurara ku shi. Annabi ba mata ɗaya aura ba, mata fiye da ɗaya aura. Ya za mu yi mu gane wannan? Idan Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya ce ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahisha.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Da Allah wayannan ayoyi sun nuna annabi ya auri mata ɗaya ko mata da yawa? Mata da yawa. Idan ba za ka yi koyi da sunna ba, kar ka yadda ka soke ta, ka zama ƙwarya ƙwaryan arni. Allah ka gafarta mana. Dalili na uku da yasa ake yin aure shine aure yana kawo arziki. Yanzu aka gaya mana in yakunu fuqara.
إن يكونوا فقراء وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Dalili na huɗu da yasa ake yin aure shine saboda kamewa zai tsare ka daga fadawa cikin zina. Mu a Najeriya duk masu suka aure ba sa suka zina. Ko suna suka zina? Sai dai a ce aure wahalar banza ake. Akwai mai wahalar banza kamar karuwa da take zo da ɗan banza, ba sadaki, ba ta da security, ya mare ta, ya zagi ubanta, ya naushe ta, ya mata kafar Kano, kuma ta tuba masa, ya bata da yunwa, ba iya shegen da ba zai mata ba. Amma babu wani wanda ya fito yana cewa me yasa ake barin karuwai haka? Sai mata aure wahalar banza suke sha, ana barin su da yunwa. Didi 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 didi. Wanda ya bar matarsa da yunwa, Allah ne ya ce bar matarsa da yunwa? Annabi ne ya ce bata da yunwa? Islam ne ya ce bata da yunwa? Islam bai ce ciyar da ita ba? Idan ya bata da yunwa, laifin aure ne, laifin Islam ne, ko laifin shi ne? Dan me za a ɗauko laifin shi a ɗora wa addinin Musulunci? Dan me? Aure shi yake kawo kamewa. Mafi yawan matan da suka ƙi yin aure, da a ce sun kame ba sa zina da sauƙi. Ban ce dukkan su mazinata ba ne, amma da dama a cikinsu akwai tuhumar zina tare da su. Ba yi wa al'umma kuɗin goro, amma da dama daga cikinsu abin da ke bayyana ga jama'a ba su kame kansu ba. Ba ta kame kanta ba, tana iya shege shaddar kasuwa, ko da ɗan banza ya tsuguna ya zuba najasarsa a ciki. Wa ma ita ce mai sukan aure abu mai tsarki. Duk duniya akwai abin da ya kai aure tsafta? Da labarin tambaye ku, idan yau ɗana ya auri ‘yarka, idan za a kawo ta da gado ake zuwa, wa ya sayo gadon? Uban. Da katuwar katifa, haka ne? Gadon ba ɗan ƙarami ba, babba wanda zai ɗauki mutum biyu. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Da shimfiɗi.
Da fulalluka.
Da fulalluka. Kuna jin uban bai san me za a yi kan gadon ba? Ba ku an samu ba. Amma akwai wanda yake jin kyama a zuciyarsa?
Babu. Sai murna.
Idan aka tashi an goye ban kwana da jama'a, ce to zan shiga daga ciki, a ce to a sauka lafiya. Akwai mai tuhuma? Akwai mai jin kyama ko ɓacin rai? Idan Allah ya azurta da ciki, wa fi kowa murna? Ango murna, amarya murna, uwar ango murna, uwar amarya murna, baban ango murna, baban amarya murna, abokan ango murna, na ƙawayen amarya. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan labarin tambaye ku, wa ya taba zuwa ya nemi izini wajen uban yarinya zai yi da ita? Ya ce baba, yarka nan ta sallah ni na ga ta yi mu, ina so ka ban izini zan yi zina da ita. Akwai wanda ya taba faɗa? Ana tara shaidu ya ce to jama'a ku shaida, ni fa da wancan muna daduro. Saboda abin kyama ne, ƙwaƙwalwa ba ta yi da shi ba. Idan ka samu ciki, an yi sa'a ko an yi rashin sa'a? Sai a fara tunanin ya za a zubar, an shiga bala'i, an shiga musiba. Yarinya na kuka, uwa na kuka, uba hankali ya tashi saboda yarinya ta lalace. Amma wannan bai zama abin kyama ba, sai bai zama abin kyama wajen matsiyata sai aure sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ana hikimar aure ta biyar da ta shida, Qur'ani ya ce wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shi ne ya halicci mutum daga ɗigo na ruwa. A ce wani sai gari ya waye.
Ka ji wani goro shan ai ta yi sai gari ya waye. Shi ya manta ba a sallar isha a masallaci ba. Ku saurara ku ji. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shi ya halicci ɗan adam daga ruwa. Wasu malamai suka ce ruwan mani, wasu malamai suka ce a ruwan sama. Ai domin sai ayi ruwan sama tsiro yake fitowa ya ba da abinci, mutum sai ya ci abincin, abincin ne yake narkewa ya haifar da ruwan mani. Kenan ruwan mani asalinsa daga abinci ne, abincin daga tsiro, tsiron daga ruwan sama, kenan daga ruwan sama ne asali Allah ya halicci wa? Ya halicci ɗan adam. An ga kare yana gurgura Ali, aka ce lafiya? Ya ce na san asalinsa daga kashi ne. Allah ya ce sai wa ɗan adam gata guda biyu da bai yi wa kowa ba sai ɗan adam. Faj'alahu nasaban. Sai Allah ya sa ɗan adam yana da nasaba, akwai wa, akwai ƙani, akwai kawu, akwai babba, akwai goggo. Da labarin tambaye ku, rago yana da wa, yana da ƙanwa? Bunsuru yana da kawu, yana da baffa, yana da yafendo? Tinkiya tana da yagwalgwal? Wane ne yake da nasaba, wa da ƙani da yaya da waye? Shi ne wa? Sai mutum. Me yasa ya samu wannan? Saboda aure. Duk da kaji an ce wannan ƙanina ne, aure ya gita. Yayana ne, aure ya gita. Ƙanwata ce, aure ya shigo. Kawuna ne, akwai ita inda aure ya biyo. Gwaggota ce, akwai inda. Duk inda kaji nasaba, kakana ne, akwai inda aure ya shigo. Kakata ce, akwai aure. Ɗana ne, jikata ce, jikana ne. Duk inda kaji an ambaci nasaba, to sai da aka samu aure sannan nasaba ta shigo. Banda aure babu abin da yake ba da nasaba. Shi ne faja'alahu nasaban wa sihira, da surukantaka. Da Allah, bunsuru yana da suruki? Me yasa ba daura aure ba? Da kaji an ce suruki, suruka, me ya shigo ciki? Aure ne ya shigo. Shi yasa ya kaga wanda yaro ya burge ka, kana so ya zama ɗanka, ba kai ka haife shi ba, in kana da ya ba shi aure, ya zama mai, ya zama your son in law, ya zama ɗanka daga wannan ranar. Yaro ya burge ka, kana so ka zama ubansa, idan uwarsa baban ya mutu ta gama ta kaba, lallaba ka aure ta, ka zama uban shi ko baka zama ba? In ka ga wani kana so ka zama yayansa, yana da ƙanwa, auro, ka zama mai, ka zama yayansa. Shi aure yana ƙulla alaƙa tsakanin al'umma. Yanzu an kulla aure tsakanin gidan Dr. Jalo da gidan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Waɗannan gidajen guda biyu sun zama gida ɗaya saboda surukantaka ta shiga. Duk abin da ya faru a wannan gidan, sai wannan gidan ya ji labari. Duk abin da ya faru a wannan gidan, sai wannan gidan ya ji labari. In na farin ciki sai an yi sharing, in na bakin ciki sai an yi sharing, saboda aure ya dunkule gidan guda biyu, ya mulmule su, ya mai da su abu guda ɗaya. Ku faɗa min mai yin wannan banda aure. Mun samu nawa? Shida da bakwai, na takwas da tara. Wallahu, na bakwai da takwas. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
والله جعل لكم من أزواجكم، والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة وجعل لكم من وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Tambaye su, tambaye su.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Ku ce Allahu akbar. Ga wani abun da aure kadai ke ba da shi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shi ya sanya muku matayenku da karan kawunan ku. Waja'ala lakum min azwajikum banina. Daga matan ku ya samar muku da yaya. Duk duniya ba a samun da sai ta hanyar aure.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Daidai ne ga
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Da Allah bari in tambaye ku, fasiki ya lallaba ya samu fasika, ba aure, dirka mata cike shege, sai ta haifi ɗa, ɗan shi ne?
Ba ku samu ba. Zai gaje shi? Ba dan shi bane. Amma wa ya bada cikin? Shi ya bada cikin. Amma tun da ba aure, ya zama dan shi? A ba zai yiwu ba. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash walil ahir hajar. Duk duniya ba hanyar da zaka samu ɗa da zai gaje ka sai an samu aure a ciki. Ke matsiyaciya da ke so kan aure, da ubanki bai auri uwarki ba aka haiho ki, da ba za ki shiga da ubanki ba, ko za ta shiga da shi? Kai da kake sukan aure, da tsoho bai auri tsohuwa ba aka haiho ka, da ba za ka ci gadon tsoho bai ya mutu, kuma kai da ba ɗan shi ba ne. Haihuwa ce, aure ne duk duniya shi kadai yake bada waha fada. Aure shi kadai ke sa ka samu jika. Ko mu taɓa ganin mutumin da ba aure amma ya samu jika? Ana rama lokaci ya bar mu tsaya na guda takwas. Ran da muka samu dama za mu ƙarasa biyu, sai mu cika 10, sai ya zama tilka asharatun kamila. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.